Ba a taɓa shugaban ƙasar da ya shimfiɗa ayyukan raya ƙasa masu yawa a yankin Arewa kamar Bola Ahmed Tinubu ba, in ji Uba Sani. Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa Tinubu ya yi wa arewacin Najeriya ayyukan raya ƙasa fiye da kowane shugaba da ya gabace shi. Malam Uba Sani ya yi nuni da cewa akwai manyan ayyuka da gwamnatin Tinubu ta aiwatar a fannoni daban-daban na rayuwa, musamman a ɓangaren noma da kiwon lafiya, wanda hakan ya nuna irin ƙudurin gwamnatin na bunƙasa yankin Arewa. Gwamnan ya yi watsi da iƙirarin da ke cewa Arewa ba za ta goyi bayan sake zaɓen Tinubu a shekarar 2027 ba, yana mai cewa shugaban zai samu ƙuri'u fiye da waɗanda ya samu a zaɓen 2023, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Da yake jawabi a wata hira da gidan talabijin na Arise, Uba Sani ya ƙaryata ra'ayin cewa farin jinin Tinubu ya ragu a arewacin Najeriya. Gwamnan ya danganta wannan hasashe da manyan ayyukan raya ƙasa da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa a Kaduna da sauran jihohin Arewa. Daga ƙarshe, Gwamna Uba Sani ya jaddada cewa ayyukan alkhairin da gwamnatin Tinubu ta yi sun nuna ƙudurinta na inganta rayuwar al'umma da kuma samar da ingantattun ababen more rayuwa a faɗin arewacin Najeriya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.